Kwamitin kula da asibitoci masu zaman kansu na ƙaramar hukumar Tudun Wada ya bankaɗo wasu asibitoci da shagunan sayar da magani na bogi sama da 100. Kwamitin ya bankaɗo yadda ake karɓar haihuwa a asibitoci na bogi tare da duba marasa lafiya da ke fama da cututtuka masu hatsarin gaske. Shugaban kwamitin, Alhaji Abubakar Musa Kareba, ne ya bayyana hakan yayin zantawa da manema labarai, yana mai cewa yawan samun ƙorafe-ƙorafe ne ya sanya ƙaramar hukumar kafa wannan kwamitin.
Domin abun takaici, abun kunya shine muka je muka samu mutumin da ya yi aikin NEPA, ya buɗe asibiti da gado takwas, yana karɓar mutane na marasa lafiya, ina ƙarin ruwa, ƙarin jini, har karɓar haihuwa yake yi. Haka abun takaici, muka je muka samu wani, shi sarkin mayu ne, ina iya kwantar da mutane masu amai da gudawa da suke buƙatar kulawa na ƙwararren jami'in lafiya a asibiti. Shi ma muka ɗauke wa'annan mutanen, muka mai da su asibitin gwamnati, muka sa a cigaba da kula su, muka bar shi ga hukumar tsaro, ita kuma ta cigaba da bincikawa.
Alhaji Abubakar ya kuma ce yawan mace-mace da ake samu na mata yayin haihuwa na da alaƙa da masu shiga aikin ba tare da neman ƙwarewa ba. Wasu daga cikin waɗanda kwamitin ya cafke sun bayyana dana saninsu kan shiga aikin ba tare da neman ƙwarewa ba.
Ni sunana Joseph Ego, kuma ina jihar Kaduna ne, amma yanzu na riga na daida nan Kano. So abinda muke yi a asibiti, part na farko abinda muna receiving labor. Muna treating patient, inpatient da outpatient. To abinda za mu gaya mutane, wannan mun yi kuskure, amma a yanzu tunda mun samu wannan, za mu yi ƙoƙarin mu ga mun gyara wurin sosai.
Sunana Malam Alex Eat, sannan kuma aiki na maganin gargajiya, sannan kuma taimakon mutane da sauransu. Tabbas, kamar yadda na faɗi wannan, kamar yadda aka faɗa, na yi kuskure, a yi haƙuri, kuma an gyara min. Na fahimci gyaran da aka yi min na kuskure ne, kuma sannan ni ma na nemi kuskure na ko wani domin da mai neman.
Sunana Fatima Nuhu Umar. Gaskiya ne bani da ƙwarewa a kai, amma sakamakon gurin na mahaifiyata ne nake gudanar da haka. A yi haƙuri, na yi kuskure, amma ina kira ga kwamiti da su dubi Allah, su dubi girman Allah da zatin sa, su yi haƙuri, a yi min sassauci, a yi min afuwa.
Shugaban kwamitin ya yi jan hankali ga al'umma kan su guji kai kansu ga irin waɗannan malaman lafiya. Abdurrahman Ado Baba, Freedom Radio.